Assalamu alaikum wa rahmatullahi jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Birnin Sarauniya, littafin Nazir Adamu Salihi, wanda ne Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa, ita za a rinƙa samun littattafanmu idan muka ɗora. Za mu ci gaba. Babi na uku. Na yi tsalle na tashi daga cikin kujerar, sannan cikin hanzari na shiga gaban Salma wacce ke zaune a kan kujerar kamar ruwa ya cinye ta, alamun razana ƙarar a fuskarta. Baka ji kashedinmu ba ko? Mai kan shantu da dogon gemun ne ke magana, yanzu ne za ka ga amfanin taurin kai. Babu mamaki daga yau ba za ka sake amfanuwa ba. Sannan ƙaton ya juya ya kalli shauran ukun masu jajayen idanu. Kowannensu ya ɗaga kulkinsa sama sannan suka fara matso ni. Idanunsu a kan gangar jikina, a tsammani na kowa na auna inda zai doke ni ne. A daidai lokacin da Salma ta tashi tsaye sannan ta yi sauri ta shiga gabana tare da kare ni. Ku yi min duk abin da kuke so, amma kada ku sake ku taɓa shi. Ta ce da su cikin rawar murya, ina son sa, don haka babu wanda ya isa ya taɓa min shi, kuma ba ku isa ku hana ni aurensa ba. Ku koma ku ce da shege da ta aiko ku na hana a dake shi. Mai dogon gemun ya fashe dariya, ‘yar tsakuwa, mun ji ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Kin sha faɗar haka akan guntun samarin da kika so ki yi auren kisan wuta da su. Shin kina tsammanin kurinki zai hana mu aikata shi? Ba a ba mu izinin taɓa ki ba, don haka ki kauce ki ba mu guri. Sauri muke mu aikata shi. Ba zan kauce ba, ta ce da shi, sai dai ku kashe ni. Mai dogon gemun banza, ta ce da shi a fusace. Hakan da ta faɗa shi ya kawo harshen haƙurinsa ya yi taku biyu, shi ya kawo ƙarshen haƙurinsa. Ya yi taku biyu gaba ya kifa mata mari. Ƙarfin marin shi ya jefo ta baya ta maku a jikina. Na yi sauri na riƙe ta ta ƙwalla ƙara. A lokacin da ya sake kawo mini wani marin, tsakaninmu da shi babu nisa domin ina iya jin hucin numfashinsa a fuskata. Hankalinsa gaba ɗaya ya koma kanta, hakan shi ya bani damar dunƙule hannuna na kirɗa masa naushi a ƙahon zuciya. Na ji kamar na naushi dutse, hannuna ya tsage, ya sage, babu mamaki ƙirjin ƙarfe ne da shi. Naushin bazatan da na yi masa shi ya sa shi ya yi taga-taga kamar zai faɗi, sannan fuskarsa ta zama ruwan toka-toka. Wata kumfa ta fara fitowa daga bakinsa, ya yiwo kaina da gudu kamar mahaukacin kare. Na ture Salma gefe guda, lokaci guda kuma na tsugunna ƙasa. Na tsugunna ƙasa, mahaukaci naushin da ya kawo ya wuce ta saman kaina shiwu kamar iskan damina. Sannan ya yi tuntuɓe ya wuntsula bayan ɗakin ya girgiza saboda ƙarfin faɗuwarsa. Salma ta nufi ƙofar ɗakin da ke fuskantar wanda muke ciki da gudu ta buɗe ɗaki, sannan ta yi sauri ta kulle kanta a ciki. Na ji saukar kulki a bayana ɗaya bayan ɗaya kamar zubar ruwan sama. Na faɗi rubda ciki sannan na yi ƙoƙarin tashi. Tuni mai kan shantu ya miƙe tsaye ya ɗaga kulkinsa sama ya sake tika min shi a baya. Na koma na kwanta jagob a tsakiyar ɗakin kamar kayan wanki. Mai dogon gemun ya sa ƙafa ya yi daki ruwan cikina, dukan da ya min shi ya sa na aman ruwan da na sha kafin na fito daga gida. Mai dogon gemun ya daki ruwan cikina. Dukan da ya min shi ya sa na aman ruwan da na sha kafin na bar gida. Sannan ya cakumi kwalata ya ɗaga ni sama ya yi murmushi a fuskata. Sannan ya ce da ni, ɗan samari, taurin kai babu daɗi. Ka haƙura ka rabu da yarinyar nan in ba so kake mu kashe ka a banza ba. Idan mun kashe ka mun kashe banza, kamar kisan kurciya ne, babu mai ita. Idan ka kashe ta babu mai cewa yaya haka. Sannan ya yi jifa da ni gaban shauran ukun tun kafin na taɓa ƙasa, ya sa ƙafa ya yi bal da ni sannan ya take ƙirjina da takalminsa. Na ji kamar duniyar ce aka ɗora min a tsakiyar ƙirjina. Hanjin cikina ya fara barazanar fitowa ta bakina. Har yanzu ƙafarsa na ƙirjina, ya jawo kwalin taba daga aljihunsa ya zari guda ɗaya sannan ya kunna mata wuta. Ya busa hayaƙin sama ya sunkuya ƙasa kansa dab da fuskata. Kan nasa mai kamar shantu na ƙyalli kamar madubi. Dogon gemunsa na barazanar tsokane min idona. Idan har muna raye to ba za ka taɓa cimma nasara ba gurin aurenta. Wannan shine kashedi na ƙarshe. Idan ka sake muka sake haɗa hanya da kai to lallai kam baɗi kamar haka ana sadakar cika shekarar ka ɗaya da mutuwa. Ya tashi tsaye daga durƙusan da ya yi a kaina sannan ya ce da ni, ko don gaba idan muka haɗu da kai a hanya za ka iya kirana da Ijakala.
Ya ƙalƙale da dariya wadda a sanadiyyar hakan har sai da shauran yaransa suka ja da baya. A lokacin ne to na lura cewa ashe haƙoransa biyu na gaba sun zube, hakan shi ya ƙara mai da shi dodo abin tsoratarwa. A daidai lokacin da muka ji takun sawu, ga dukkan alamu kuma saman benen ake nufowa da gudu. Mai dogon gemun ya nufi tagar ɗakin ya leƙa, kamannin da suka canza cikin zafin nama sai ya juyo da gudu ya ce da shauran 'yan dariyar da shauran yana dariyar yaƙe ya ce, 'yan sanda. Ya yi sauri ya sa sakata a babbar ƙofar da yake tsammanin ita kaɗai ce hanyar da 'yan sandan za su shigo cikin ɗakin, sannan ya nufi tagar ɓangaren arewa ya yi ƙoƙarin buɗe tagar amma ya kasa. Saboda kasancewar mabuɗin ƙofar na zamani ne, ya juyo da gudu zuwa tsakiyar ɗakin yana dube-dube, tuni har an fara ƙwanƙwasa ƙofar. Shauran ƙartin na tsaye sololo suna kallonsa. Ku ji wani abin mamaki, ya ce da su cikin ƙaraji. Kafin ƙiftawa da bismillah sai ɗaya daga cikinsu ya nufo tagar ɗakin. Sai ɗaya daga cikinsu ya nufo tagar ɗakin ta ƙi buɗewa, ya kama da ƙarfin tsiya yana jijjiga ta amma abin ya ci tura. Abin ban haushi kuma ƙofar ta gilas ce, amma duk da faɗin tsakar ɗakin babu wani kyakkyawan madoki da zai iya fasa gilashin. Ƙartin suka yi ta naushin gilashin amma a banza, ba irin gilashin da suka saba fasawa ba ne. A lokaci aka ci gaba da dukan ƙofar a yayin da ƙartin ukun suka ci gaba da kokawa da tagar ɗakin. Amma ko motsi ba ta yi ba, ni kuwa numfashi na sama-sama da ƙyar nake iya ganin abin da ke faruwa saboda duk idanuna sun kukumbure. Ga mamaki na sai na ga mai dogon gemun wanda ya kira kansa Ijakala ya ƙalƙale da dariyar rashin tsoro da kuma ko in kula ɗin da ya nuna ya yi matuƙar sa ni kaɗuwa. Na raya abin da yake yi wa dariya, amma daga baya sai na fahimci ashe ƙartin da ke kokawa da tagar ɗakin yake wa dariya. Dukan ƙofar ya ƙara tsananta. Ina tsammanin 'yan sandan da ke ƙwanƙwasa ƙofar sun gaji sun fara ƙoƙarin karya ƙofar ta hanyar yin amfani da ƙarfin tsiya. Ijakala ya yi murmushi sannan ya kunna doguwar tabar da ke bakinsa ya kashe ashanar gami da shafar dogon kansa mai ƙyalli kamar shantu. Sannan a lokaci guda kuma ya shafa dogon gemunsa mai kamar burushi ya ce, "Ku saurara haka ku sakarkarun banza." Suka yi tsaye cak kamar ruwa ya cinye su, kowannensu ya haɗa gumi, sai haki suke yi kamar waɗanda suka hau bene hawa 100. Ijakala ya busa hayaƙi sama ya tashi ɗan ƙaramin gajimaren da bana tsammanin zai yi ruwa, sannan lokaci guda ya nufo tagar ɗakin da gudu kamar an harbo shi, ya sa dogon kansa mai kamar shantu ya daki gilashin tagar, a take a nan ta tarwatse, sannan ya juyo ya ce da su, "Maza ku yi ta kanku kar ku bari wankin hula ya kai ku dare, 'yan samari." Ya ƙalƙale da dariya sannan ya juyo gare ni, tuni shauran ƙartun uku sun sulale ta cikin tagar ɗakin. Na yi mamakin hanyar da suka bi suka sauka ƙasa. Ɗan ƙaramin sautin motsin reshinan bishiyoyin turaren da ke dab da tagar ɗakin suka bani amsar tambayata. Ya shafi dogon gemunsa sannan ya shafi kansa mai ƙyalli kamar madubi, abin da ya matuƙar ƙara sa ni tsurewa lokacin da na dubi kan Ijakala sai na ko karcewa bai yi ba. Lallai to in ba kan ƙarfe ne da shi ba to aljani ne, na ce cikin zuciyata. Domin na tabbata inda ni ne na daki tagar ɗakin da kaina babu abin da zai hana kaina rabewa gida biyu. Wannan shine kashedin ƙarshe Farisu, ya ce da ni a daidai lokacin da ƙofar ɗakin da 'yan sandan suke ƙoƙarin karyawa ta fara motsi. Alamu ne ke nuna cewa sun ci ƙarfinta. Na ci gaba da addu'ar Allah ya sa su buɗe cikin gaggawa saboda ko kusa bana son zama tare da wannan namun dajin Ijakala. Wani mummunan tunani ya ratsa zuciyata, yanzu idan mai dogon gemun nan ya yi niyyar kashe ni zai iya dukan ƙirjina ko kaina da dogon kansa. Na yi ajiyar zuciya sannan jikina ya ɗauki rawa lokacin da na tuna da irin dukan da ya wa gilashin tagar ɗakin da dogon kansa. Ba ƙaramin sakarci ba ne idan har ka cigaba da ƙudurar aniyarka ta auren Salma, kana kama gode ma Allah da ya sa ba a bani damar kashe ka ba kai tsaye. Amma ina tabbatar maka da cewa na san wacce ta samu aikin za ta yi farin ciki idan aka ce ba ka raye fiye da a ce ka auri Salma. Ina faɗa maka duk wannan ne saboda na lura da irin kamanninka ba na mutanen banza ba ne, kuma duk halin da ka tsinci kanka yanzu a ciki ba laifinka ba ne, jefa ka aka yi, ko kuma a ce ka yi rashin sa'a da har Salma ta zaɓe ka a matsayin saurayi na huɗu da take shirin yin auren kisan wuta da shi. Mun ga bayan ukun Farisu, ya ce da ni, sai ka yi hankali. Kada mu ga bayanka, sannan kuma daɗin daɗawa ina tsammanin wannan karon za mu ga bayan naka. Za mu ga bayanka gaba ɗaya saɓanin shauran samarin da muka raunata a baya.
Kai ɓatar da kai za mu yi, ma'ana kashe ka za ta sa mu yi. Ina baka shawarar da ka janye ka haƙura, komai za ta baka, kada ka sake ka nuna alamar aurenta. Kai daga yau ma kada ka sake mu ƙara ganin ku tare, wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Ya ce da ni cikin ƙaraji, na gargaɗe ka cikin abota, lokaci na gaba ba za mu zama abokai ba. Kafin na farga shi ma ya sulale ta cikin tagar ɗakin ya bi duhun dare ya ɓace kamar aljani. Ƙofar ɗakin ya karye ta faɗo gami da ƙarar da ta girgiza ɗakin, sannan lokaci guda ita ma Salma ta fito daga cikin ɗakin da ta kulle kanta, sannan ta ce da 'yan sandan sun gudu ta taga. Me kuke yi da har kuka bari suka shigo mini gida? Kalle da suka lakaɗa wa ƙanina duka, ni ma da ƙyar na tsira na kulle kaina cikin ɗaki. Ɗaya daga cikin 'yan sandan wanda nake tsammanin igiyarsa biyu ya ce da ita, ki yi haƙuri hajiya, wallahi mun ga shigowansu, amma da muka ga motarsu mai tsada ce kuma ta yi daidai da irin ajin motocin da suke shigowa gidan, sai muka ɗauka baƙinki ne. Salma ta harare shi sannan ta ce, baƙina ne, baƙina ne mana tunda sun lakaɗa wa ƙanina dukan tsiya, sai ku taimaka mini na kai shi asibiti. 'Yan sandan suka yi mini cali-cali, ita kuma tana bin su a baya. Na yi mamakin abin da ya sa ta ƙi faɗa wa 'yan sandan gaskiyan al'amari. Cikin sa'a bayan da na yi kwanaki 2 a asibiti aka sallame ni, Salma ta ce ta ɗauke ni a motarta. Ita ce kuma ta ɗauki nauyin duk ɗawainiyar jinyata. Abin mamaki ita kuma ke kwana gurin jinyata. Hakan kuma shi ya ba ta damar lallaɓa ni tun tana bani baki ina ƙin kula ta har ta yaudare ni da daɗin kalamanta na soma sauraron ta. Farisu ta kira sunana a ranar da aka sallame ni da safe bayan mun shiga motar da za ta kai ni gida. Na san dai yanzu duk ka san abin da ake ciki, don Allah ka taimake ni ka aure ni, ko da na kwana 3 ne ka sake ni, kuma ka ga taimakon da za ka yi ba ni kaɗai za ka taimakawa ba, kai ma za ka taimaki kanka, domin zan biya ka ko naira miliyan 2 ne don ganin ka cika min burina. Numfashi na ya ɗauke game da wani sassanyen gumi da ke kwararowa a kan fuskata. Na dube ta a daidai lokacin da na tuno muryar Ijekale yana cewa mun ga bayan waɗancan ukun saura kai. Na girgiza kai na sannan na ce da ita cikin cika. Na ce da ita, kin cika son kanki Salma. Na kira sunanta a karo na farko. Ba kya tunanin irin halakar da zan faɗa idan na aure ki, ko kuma idan aka ci gaba da ganin mu tare? Abin da kawai kika damu da shi shine dukiyar mutumin da zaki aura. Shi kuwa ko kina sane da cewa auren da za mu yi da ke haramun ne? Kuma mutumin da zaki aura amanarsa zaki ci, domin shi altansa kina ƙaunarsa kamar yadda yake ƙaunar ki. Kina tsammanin da ya san abin da ke cikin zuciyarki yanzu zai yarda ya baki rabin dukiyar tasa kamar yadda ya yi alƙawari? Ki ji tsoron Allah Salma, abin duniya ba a bakin komai yake ba. Ubangiji fa ba zai bar ki haka ba. Na san da wannan, ta katse ni. Abin da kawai nake so na ji daga bakinka shine amincewarka, ba wani zance ba. Zo nan, ta ce da ni lokacin da ta buɗe ƙofar motar ta rufe boot ɗinta ta rufe boot ɗinta. Duba nan, ta ce da na leƙa abin da na gani a ciki ya sa ni hauhawar jini. Buhuna ne guda biyu, kowannensu cike yake da wazobiya sababbi fil, naira miliyan 3 ne nan. Idan ka amince za ka aure ni, kowanne kwana ɗaya daidai yake da miliyan 1. Gumi ya rufe ni, na ji kafaɗata gaba ɗaya tana rawa, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Idan na amince a raba ni da rayuwata, idan kuma na tsallake to na zama miloniya. Zan yi shawara, na ce da ita bakina na rawa, duk wa'azin da na mata a baya na manta da shi. To a nan za mu dakata a wannan littafi na Birnin Sarauniya. Littafin Nazir Adam Salihi, wannan ne Shuraihu Usman ke karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta jama'a a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa yadda za a riƙa samun littattafanmu da zarar mun ɗora.